A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani matashi ya make babansa da bokiti, duk da yake dai ya ce wai tsimammiyar matsala ce, amma fa wai a ce wasa duk da hakan sai dai a kiyayi gaba. Shi kuwa matashin nan Sani ɗan Wawu a yau dai ya gurfana a kotu bayan da al'ummar unguwar Fagge suka kwarmata yadda yake cin karensa babu babbaka ta hanyar saye da kuma hada-hadar miyagun ƙwayoyi. Mai rabon ganin baɗi Hausawa kan ce ko ana daka shi a turmi sai ya gani. Za ku ji yadda kotu ta kori ƙarar wani mutum bayan da kotun ta ce ɓata masa lokaci kurum ake, domin kuwa babu shaida ko guda ɗaya da ke tabbatar da cewa ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi. Ita kuwa matashiyar nan 'yan rawar TikTok a cikin karo na uku yanzu dai ta samu gurbin zama a gidan ɗan Kande. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira, wanda 'yan magana har kullum kan ce mi komai da akwai. Bar shirin ya faro daga babbar kotun jiha mai lamba 11 da ke zamanta a birnin Ringim can a jihar Jigawa, a inda kotun a yau ta kori karar wani mutum Isa Usman da aka fi sani da Niga, bayan da ta ce tuhumar da ake yi masa na aikata fashi da makami babu hujja ko guda ɗaya da ta tabbatar da haka. Wanda ake tuhumar dai an gurfanar da shi a kotun ne da laifin aikata fashi da makami a ran 2 ga watan Fabrairun shekarar 2020, wanda aka kama ƙauyen Caicai da ke garin Tsohuwa a ƙaramar hukumar Dutsen jihar ta Jigawa. A lokacin da yake karanta hukuncin, mai shari'a Muhammad El Usman, masu gabatar da ƙara lauyoyin gwamnati sun gaza gabatar da hujja ko guda ɗaya da ke tabbatar da wanda ake tuhumar ya aikata abin da ake tuhumarsa da shi. Don haka ne ma tsawon wannan lokaci, domin dai tabbatar da adalci irin na shari'a, ba zai yiwu a ci gaba da riƙe mutum ba. A don haka ne ma kotun ta ga dacewar sakinsa, domin dai ai ko babu komai shi ma dai ya shaƙi iskar 'yanci, ya san cewa sha'anin shari'a al'amari ne na adalci yadda ya kamata. Yanzu kuwa sai babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, hukumar NDLEA a nan Kano ta gurfanar da matashin nan Suleiman Aminu da aka fi sani da Suleiman Ɗanwawu, wanda ƙoƙarinta na kawo ƙarshen masu sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano ta kama shi kwanakin baya tun bayan koken da al'ummar unguwar Fagge suka yi cewa wannan mutum ya kafa musu daba wadda ke neman tarwatsa musu unguwa. Idan dai zaka iya tunawa mai sauraro, Suleiman Aminu Ɗanwawu ya zo hannu ne bayan da 'yan sanda a nan Kano suka cika hannu da shi a gidansa da ke unguwar Tudun Yola, wanda daga nan ne bayan samunsa da kaya iri-iri aka kuma miƙa wa NDLEA, ita kuwa ta shirya tuhuma gami da gurfanar da shi a babbar kotun ta mai shari'a Muhammad Suleiman Shu'aibu. A cewar al'ummar unguwar ta Fage, wannan dai yana nuna lallai hukumar ta NDLEA da gaske take wajen kawo ƙarshen masu ta'ammali da ƙwayoyin, domin kuwa ba dan dai sa hannu da kuma ɗaukin gaggawar hukumar ba, da fa waɗannan mutane haka ana ji ana gani za a bar su su ci gaba da hallaka tunanin 'ya'yan jama'a. Daga bisani kwamandan hukumar ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sadiq Muhammad Maigatari ta yi kira ga al'ummar Kano da su ci gaba da bada haɗin kai, ba wai ga hukumar ta NDLEA kaɗai ba, har da sauran hukumomi, da nufin da ya kawo ƙarshen masu ta'ammali da kuma shan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Muna dai kotun tarayyar har wa yau, kotun ce ta hukunci akan wata ƙara da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa a shiyar Kano ta kai gaban kotun da take tuhumar matashiyar nan 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya a gaban mai shari'a Simon Amobeda na babbar kotun ta tarayya da ke nan Kano. Kotun dai ta kama Murja Kunya ne bisa zargin watsa takardun kuɗi na naira domin nishaɗi a wani ɗakin otal na Tahir Guest Palace. An kuma kama ta karan farko ne a watan Janairun shekarar nan da muke ciki bisa karya dokar babban bankin ƙasa wato CBN, wanda ta haramta cin zarafin kuɗi da kuma lalata kuɗin na naira ko da kuwa wajen yin amada a kansu ne. Bayan ta amsa laifin da ake tuhumarta da shi dai, lauyan masu ƙara Barista Musa Isa ya gabatar da bayani kan yadda lamarin ya faru, inda ya roƙi kotu tunda dai ai wadda ake tuhuma ta amsa tuhumar da ake yi mata, a yanke mata hukunci nan take. A hukuncin da ya yanke Laraban nan, mai shari'a Amobeda ya bayyana cewa kotu ta samu Murja Mai Kunya da laifi, ta kuma yanke mata hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari tare kuma da zaɓin biyan tara naira 50,000. To ai dama duk wanda bai ji bari ba, babu shakka zai ji huhu. Makonni 2 kenan dai da hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta ayyana cewar salon nan da ake yi na taɓara da uwa ba kwaɓa idan an zo taron biki da ake wa lakabi da ƙauyawa dai, wanda hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da hukumar ta bayyana cewa ta samu dangane da irin wannan taɓara da ake yi.
Ba dai sai mun koma baya ba mai sauraro, sanannen al'amari ne yadda baɗala da kuma rashin ta'ida iri-iri ta kunno kai, yadda matasan 'yan matan ke amfani da wannan dama wajen rawar gaban hantsi. Wani abin takaicin ma yadda zaka ga ƙato madakin kare ya shiga tsakanin mata yana ta rawa da karairaya, al'amarin da hukumar Hizba ma tun a wancan mako ke cewar amma dai mai ɗungurungum wai haihuwa da hanji, domin kuwa hatta kiɗan dijan ma ta haramta. To sai dai a wannan gaba maganar shine a wani nazari da bibiya da filin ƙwaryar ƙira yayi tun bayan da hukumar ta ayyana dakatar da wannan tabara. To amma fa tamkar an bar baya ba zani ne, domin kuwa galibin fa jama'a har yanzu ba su hannu daga wannan hani ba. A dan haka ne ma akwai buƙatar hukumar dai ta fito da wani tsari wanda za ta tabbatar da cewa an shirya wani gangami da kuma wata kotu ta tafi da gidanka, musamman ma akan masu kunnen ƙashi, wanda hakan ne kaɗai zai kawo ƙarshen al'amarin, domin kuwa ai dama wayayye shine ke bin doka da oda. Bari kuma mu je ga batun wani matashi mai suna Sha'ibu Kabiru, dan asalin karamar hukumar Kura a nan Kano, wanda a yanzu haka dai maganar da nake maka mai sauraro ya samu gurbin zama a gidan ajiya da gyaran hali. Wannan dai yana zuwa ne bayan da 'yan sanda suka kamo shi da laifin cin zarafin mahaifinsa Malam Kabiru. Al'amarin dai ya faru ne bayan da shi wannan ɗan takife ya ɗauki wani tsohon bokiti gami da make mahaifin nasa da shi, al'amarin da ta kai ga ya masa mummunan rauni a hannunsa na dama, tare kuma da shi ma ƙanin mahaifin nasa a lokacin da ya nemi rabawa shi ma sai da ya samu ladan gabi. Mahaifin matashin dai ya bayyana cewa babban abin da ya sani laifinsa idan ma dai har akwai a gurin wannan ɗa nasa da shi har yake ganin abin a matsayin laifi shine yadda yake masa nasiha da cewa ya zama mutum nagari tare kuma da ƙoƙarin neman na kai, wanda da hakan ne kaɗai shi ma zai zama mutum wanda koda a nan gaba ba zai yi kuka da kowa a rayuwarsa ba. Sai dai watakila wannan faɗa bai yi wa shi wannan ɗan ta more daɗi ba, dalilin kenan da ta kai ga bayan sun zo gida ya kuwa faki ido gami da afkawa mahaifin nasa. Bayan dai an karanta masa tuhumar da ake yi masa, nan take da ya amsa ba tare da ya wahalar da kansa ba, yayin da kotun ƙarƙashin mai shari'a Malam Muhammad Isa ta yi mai ɗaurin watanni 8 babu zaɓin tara. Muna dai kotun har yanzu, wanda nan kuma mu dawo kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 wadda ke zamanta ƙofar kudu, kotun mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi. An dai gurfanar da wasu matasa masu sana'ar dako a babbar tashar motoci ta ƙofar ruwa waɗanda suka haɗar da Yakubu Umar, sai kuma Abdullahi Awwalu da kuma Abdulkarim Yusuf. Ana dai tuhumar su ne bisa zargin su da laifin sungumewa wata mata fasinja mai suna Habiba Mukutar kayanta da ta taho da su tun daga jamhuriyar Nijar a lokacin da ta dawo, inda take zargin su da yi mata awon gaba da kayayyakin da suka haɗar da taliya da sukari da makaroni da sauran kayayyaki masu kima kuɗi naira 130,000. Ko da aka karanta musu tuhumar da ake yi musu na haɗin kai da kuma aikata sata, sun musanta tuhumar da ake musu. Daga nan dai bayan mai gabatar da ƙara ya shaida kotun cewa ba su da hujja, kotun ta ba su damar rantsewa da Alƙur'ani kadimi littafin Allah domin dai tabbatar da gaskiyarsu ko akasin haka akan wannan tuhuma da ake musu. Wanda kuma wannan rantsuwa ta gudana ne a gaban ma'aikatan kotu har ma dai da jami'an gidan ajiya da gyaran hali Sufeto Abbas Abubakar Musa.
Saci buhu.
Ba mu saci buhu.
Ba mu saci buhu ba.
Ba mu saci buhu ba.
Yake ɗauke da sukari.
Wanda yake ɗauke da sukari.
Fulawa.
Fulawa.
Taliya.
Da taliya.
Makaroni.
Da makaroni.
Mu ne muka sata.
Ba mu ne muka Mu ne muka sata.
In mu ne muka sata. Ce ba mu ba ne. Muka ce ba mu ba ne.
Muka ce ba mu ba ne.
Allah ya kama.
Allah ya kama.
Fushin Allah ya kama.
Fushin Allah ya kama.
Ta hannu biyu.
Wanda kuma hakan suka rintsi. Wanda kuma da hakan ne za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji, Ramlatu Labarantanku da kuma Aisha Sani Haruna. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.